Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda motsi ta ji ta yi kiran security ɗin wajen, ta ji shiru. Ta tashi ta buɗe ƙofar da nufin ganin waye, ta gan shi a tsaye yana kallon ta. Fuskarsa ta yi masifar ɗaurewa saboda ɓacin rai. Rafiq, yaushe ka dawo? Kai kaɗai ne? Ina Aishan? Ta hau leƙa bayansa, wuce ta yi ya shiga ɗakin. Ta biyo shi tana masa magana, bai tanka ta ba, ya hau birkice ɗakin yana neman abin da yake nema. Yadda yake buɗe durowar yana rufewa za ka tabbatar da akwai abin da yake nema. Tana tsaye a bayansa tana masa magana amma ya mata banza kamar ba da shi take ba. Ganin zai buɗe inda ta ajiye magungunan ne ya saka ta fusgar rigarsa. Iskancin naka ya ishe ni haka, Rafiq. Idan ba ka da hankali ka san a inda kake yanzun ni yanzun zan kira security su fitar min da kai wallahi. Security? Ta ƙwala kira da ƙarfi, hankaɗe ta yi ta yi taga-taga za ta faɗi, ta dire da ƙafarta tana zaro ido. Rafiq. Ta kira sunan shi tana cike da mamakinsa. Shaƙe mata wuya ya ta hau kakari. Cikin deep voice ɗinsa ya ce, duk abin da kika yi wa Baba na sani. Kina tunanin za ki ci gaba da samun nasara ne bayan abin da kika yi wa Ammi? Kin tuna ranar? Kin tuna abin da kika yi mata? Kika aure mata miji sannan kika raba ta da shi? Kika hana ta zaman lafiya sai da kika yi sanadiyyar shigarta cikin matsala? Sannan hakan bai ishe ki ba kika ci gaba da azabtar da ita azaba mai tsanani. Me kake yi haka? Bashir ya ƙaraso da sauri ciki ya riƙe hannunsa ya ƙwace wuyan Hajiyar daga riƙon da ya yi mata. Kakari ta fara don ba ƙaramin shaƙa ta sha ba. Duka Bashir ya kai masa cikin zafin nasa ya tare ya murɗe hannun nasa baya ya kalle shi kallon cikin ido. Ka fara tambayar uwarka waye kai, mene ne asalinka kafin ka ɗora ƙazamin hannunka a jikin da za ka zo ka yi da na sani, banza wawa. Ya saki hannun ya tura shi baya ya juya ya fice daga ɗakin ya wuce ɓangaren Mr. President. Tura ƙofar ya yi a hankali ya shiga bayan ya wuce masu kula da wajen. Yana kwance samɓal tamkar yadda Ammi take a da. Hawaye ne ya taru a gurbin idonsa ya maida su ya taka zuwa gabansa. Kasa tsayawa ya yi ya durƙusa a gaban gadon ya saki kuka sosai. Yana hasaso kalar wahalar da yake ciki a halin da yake a yanzun. Ya jima da burin haɗuwa da shi waje ɗaya. Ya rungume shi a matsayinsa na mahaifinsa. Duk da ya san da shi ya kuma san da tsantsar kamar da take tsakaninsa da ɗan uwansa, amma bai taɓa irin wannan haɗuwar da shi ba. Yakan kira waya duk lokacin da ya ji yana da buƙatar magana da shi ko kuma ma ya tako har inda yake ya gan shi daga nesa. Ya jima a durƙushe a gaban nasa ya yunƙura da nufin tashi, wayarsa da ke a cikin aljihun gaban rigarsa ta faɗo. Ta shige ƙarƙashin gadon. Ya sake durƙusawa ya zura hannunsa da niyyar ɗaukowa ya ji ya taɓa wani abu mai yauƙi da matuƙar kauri. Ya yi saurin jawo hannunsa ya duba sai ya ga abu kamar jini amma mai matuƙar kauri da wani irin wari. Zura kansa ya yi sosai ya leƙa gabansa ya faɗi. Ganin abin da yake ƙasan gadon wayarsa ya ɗauka ya haska sosai. Ya sake tabbatar da abin da ya gani bai yi wata-wata ba. Ya saka hannu ya fizgo shi da ƙarfin gaske. Ya haɗo da kwalbar da ke tara ruwan ƙazantar ya sake ta a tsakiyar ɗakin ta fashe. Wani irin juyi baban ya yi, ya yi nishi mai ƙarfi kafin ya koma yadda yake. Ya zama dole a fitar da baban daga ɗakin, daga ma gidan gabaki ɗaya. Sai dai ta yaya? Ya tambayi kansa yana zagaye ɗakin. Ya tabbatar da asiri ne mai ƙarfin gaske a jikinsa wanda da an karya shi zai samu waraka. Rasa abin da ya kamata ya yi ya yi domin dai fitar da shi a irin tsaron gidan ba abu ba ne mai sauƙi, duk kuwa da zai iya amma ba zai yi abin da zai fallasa halin da gidan ke ciki ba. Duk da yana a matsayin Rafiq ne amma hakan ba zai ba shi damar yin komai kai tsaye ba. Tunawa ya yi da Alhaji, shi kaɗai ne zai taimaka masa domin shi ne ya san komai a kan waye shi. Ya kuma sha haɗuwa da shi babu adadi. Ya kuma sanar da shi duk wani abu da ya shafi iyayen nasa da ɗan uwansa. Tun daga lokacin ya ɗaura aniyar zama wani abu babba. Ya yi alƙawarin kawo ƙarshen zaluncin Papa duk kuwa da yadda ya inganta masa rayuwa. Tun da ya tafi bai sake waiwayowa ba, bai sake neman Alhajin ba, ya koma can tsakanin Sudan da China.
Ya zamansa. Sai da ya gama haɗa duk wani information da duk abin da yake buƙata sannan ya zo ya shirya sa. Sannan ya zo a shiryensa ya kuma kira Alhajin bayan ya ɗauke Ammi daga hannun su Papa. Kiransa ya yi kamar waccan ranar, yana kira ko ringing ɗin farko ba ta gama ba ya ɗaga. Khalid, kai kuwa ina ka shiga tsawon wannan lokacin babu labarinka, bayan ka san mahaifinku ba zai iya ɗaukar rashinku a lokaci ɗaya ba? Labarin mai tsawo ne Alhaji. A yanzun Baba yana buƙatar taimako domin na gano wani abu a ƙasan gadonsa mai matuƙar hatsari wanda na tabbata sihiri ne. Yanzun yadda za a fitar da shi daga gidan nake son sani, ya za a yi? Fitar da shi ba zai yiwu ba Khalid. Ka jira ni ina nan zuwa yanzun. Idan ya so sai a samo malami babba ya ba shi magunguna na Musulunci sai a gwada. Ok Tom. Ya ce yana katse kiran. Yana tsaye a ɗakin Alhajin ya turo ya shigo ya kafe shi da ido yana sake mamakin tsantsar kamarsu da Rafiq. Ba don ya san Rafiq ba ya ƙasar ba da babu yadda za a yi ya yarda ba shi ba ne. Rusunawa ya gaida Alhajin sannan ya matsa baya ya ba shi damar ganin abin da ke tarwatse a ƙasa. Dukawa ya duba sosai sannan ya girgiza kansa. Lallai dole Abdallah ya shiga cikin masifa. Wannan wane irin abu ne hakan? Tashi ya matsa gaban gadon ya tofa masa addu'a sannan ya ɗauko ruwan zamzam ya yi addu'a. Ya ɗaga kansa kaɗan ya ba shi ya sha. Abin mamaki ya sha sosai ba kamar sauran ranakun da ana zuba masa yana dawowa ba, saboda bai san wanda yake kansa ba. Tas ya shanye, hakan ya yi wa Alhaji daɗi sosai. Ya tashi ya dawo wajen Khalid ɗin ya dafa shi yana ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Insha Allahu komai ya kusa zuwa ƙarshe, insha Allahu ina ji a jikina. Ammi na tare da ni da gaske. Ɗaga masa kai ya cikin gamsarwa. Madalla da kai, madalla, ya aka yi hakan ta kasance? Dama Aisha na raye? Dama ba ta mutu ba? Ko ɗaya, duk da ban san ya aka yi ta kasance a ƙauyen Arɗo ba. Na same ta a can ne bayan bin diddigin da na yi ta yi tsakanin ayyukan Papa da Hajiya Binta. Na kuma saka ana bibiyar min duk wani moves ɗinsu. Ina suka je, da wa suka yi waya a rana. In fact, har abin da suka tattauna a wayar Hajiya, Papa da Bashir, duk wani moves ɗinsu a tafin hannuna yake. Ta yaya? Ta yaya hakan ta kasance? Dukar da kansa ya yi kafin ya ce, ina aiki da one of the best intelligence agency a duk duniyar nan, MSS, Ministry of State Security da ke China. I have learning a lot. Currently ina yin wani course ne, shi ya sa na dawo ganin lokaci ya yi na yi amfani da ilimin da na samu wajen taimakawa iyayena. Jinjina kai Alhaji ya yi, shi ya sa yaron yake abu na mamaki, lallai Papa yaro ne ɗan zakin da ya yi girma da zai yi wuya, matuƙar wuya ya kai labari. Yana jin labarin irin bala'in MSS da yadda suka ƙware a fanni, gogaggu kuma hatsabibai da idan suka yi abu za ka yi matuƙar girgiza, ka rasa ta yaya. Agency ne na masu masifar kwanya, masu gabba-gabba da nutsuwa, kamar Khalid ɗin ko Rafiq ɗin. Samun kanta ta yi da kasa ci gaba da zama a wajen bayan ya fita. Ta lallaɓa da ƙyar ta fito zuwa falon, ta tarar da Hanan a zaune tana amsa waya. Gefe ta zauna tana duba kanular hannunta, kallon ta Hanan ɗin ta yi. Ta ci gaba da wayarta. A nan Aisha ta ji tana cewa dawowa za ta yi. Mai da hankalinta ta yi kanta har ta gama tana tura bakinta gaba, ta jefar da wayar cikin ɓacin rai. Tafiya za ki yi? Ta tambaye ta. I, tafiya zan yi, na ga kamar kin samu sauƙi kuma na gaji da zama waje ɗaya. It makes me sick. Kin san you are boring, very boring, ba ki da daɗin zama sam. Na gaji da pretending to be good to you bayan ban saba irin wannan abun ba. Shi ya sa na yanke tafiya kawai. Let me face my life. Ki ji ke ma da mijinki. Ok, na gode, Allah ya kiyaye hanya. Aishan ta ce sounding ba ta damu ba. Hakan ya sake ɓata ran Hanan ɗin. So ta yi ta ja maganarta, ta faffaɗa mata magana amma sai ta ga ta katse ta. Ta mai da hankalinta a kan TV kenan so take ta tafin ko? Ta gaji dama da ita? Ba haka ake gode wa wanda ya taimaka maka ba. Me kike so na ce miki? Kin ce I'm boring, kin gaji da pretending da sauransu. Then you are free to go. Amma ba ki da kirki Aisha. Ba ki kuma san alkhairi ba. Duk halaccin da Daddy ya yi miki amma abin da za ki faɗa min kenan. Ba don Allah ya yi ba dama? Ke ma zuwan naki ba don Allah kika zo ba ko? Lallai ma. Abin da za ki ce kenan? Ɗaga mata gira ta tana tuna chat ɗin nan Ranta ya sake ɓaci ta ce, idan har don Allah kuka yi, ai da ba za ki zauna yi min gori a kai ba. Kuma ni ba ni na nemi taimako ba ai. Balle a ce ɗan adam butulu saboda kin auri wanda ke kanki. Kin san ba sa'an aurenki ba ne, shi ya sa har kika samu guts ɗin faɗa min magana ni da iyayena. Wanda ba don hakan ba ko hanya ba ki isa mu haɗa da ke ba wallahi. Murmushin yaƙe Aishan ta yi tana kaiwa ƙarshe wajen controlling kanta. Idan har kina ganin ba sa'an aurena ba ne, sai ki saka shi ya sake ni ya aure ki ai. Tana kaiwa nan ta miƙe ta shige ciki, tashi Hanan ɗin ta yi fu ta fice daga cikin wajen gaba ɗaya. Zuciyarta sakayau ta ji ta, at least ta sauke wani ɓari na abin da take ji a kan Hanan ɗin. Ta san cewa deep down Hanan ɗin ba ta da matsala. Tana ƙoƙarin samar wa zuciyarta abin da take so ne. Ta kuma san tun da suka taso ba su san wani abu rashi ba. Komai suke so samunsa suke, komai wahalarsa kuwa. Runtse idonta ta yi tana hasko Rafiq ɗin a cikin kanta. Komai nasa abin burgewa ne wanda bata taɓa lura ba sai a 'yan kwanakin nan. He is very nice and gentle, komai a natse yake yin sa, babu gargada ko babu wani baragada ko hayaniya. Sannan uwa uba he is handsome. Buɗe idonta tana sake lumshe su tana tuna daren su na jiya, yadda ya riƙe ta da yadda ya kissing ɗinta. Murmushi ta samu kanta da kuma kunya da ta kama ta. Why are you blushing? Ta ji muryarsa a kanta, da sauri ta buɗe idon, sai kuma ta ji wata matsananciyar kunya ta kama ta. Ta sa hannu ta rufe fuskarta tana murmushi. Murmushin ya yi shi ma, ya cire hannun nata. Kin kore yarinyar mutane kin saka ta kuka, shi ne kika zo nan kina tunani ko? Har da su blushing. Kuka? Ehem, ke ma ashe kina da baki ko? Na ji komai ai. La. Dariya suka saka tana ƙoƙarin tuna me da me ta ce ne. Tell me, tunanin me kike to? Ya zauna a kan hannun kujera da take kai. Babu komai. Da gaske? Ban yarda ba. Da gaske? Okay tom. Sai da safe, ya ce yana tura hannunsa a cikin aljihun wandonsa. Binsa ta yi da kallo har ya fice, ta ji kamar ta ce masa ya tsaya amma ta kasa. Sunkuyar da kanta ta yi tana jin babu daɗi. Yana fita ya sake kiran Sa'id ya ce su nema masa waye Khalid Irfan in less than 24 hours, yana son sanin komai a kansa. Da haka ya wuce makwancinsa bayan ya gama abin da ya kamata ya yi. Wurgi ya yi da cup ɗin hannunsa na glass ya fashe a wajen. Ransa ya kai ƙololuwar ɓaci, bai yi tunanin Khalid ɗin ya kai haka ba. Kallonta ya yi ya banka mata harara kafin ya ce, kina uban me? Kina uban me har ya shigo gidan ya fasa kwalbar nan? Kin san hakan abin da zai jawo mana? Kin sani kuwa? Fafa, don Allah ka yi haƙuri, ina cikin tashin hankali domin Bashir yana jiran na sanar da shi abin da Rafiq ɗin ya faɗa masa a kan ya bincike ni, ya binciki matsayinsa. Ban san me zan ce masa ba, amma ransa ya ɓaci kuma ka san zai iya yin komai da baƙar zuciyarsa. Dalilin hakan ya sa har yanzu na kasa yi miki abin da kike so. Ta yaya ba za ki iya gane waye tsakanin Rafiq da Khalid ba? Bayan sanin kanki ne Rafiq bai san komai a kai ba. Khalid, Khalid Papa, shi, amma ai Rafiq kika gani ba shi ba ne to. Khalid ne kuma tun can dama fuska yake sakawa a kan fuskarsa ta ainihi. Fuskar da kika san shi da ita ba ita ba ce tasa. Lokacin da ya fara girma ya canza komai nasa. Duk kuwa da na san hakan zai iya zama matsala, amma kin san ba na iya hana shi abin da yake so. Zuwanki gidan nan lokacin komai ya canza, shi ya sa ba ki sani ba. Kai! Ta riƙe bakinta. Kenan ya daɗe yana abu a matsayin Rafiq? I, ya daɗe. Zamewa ta yi ta zauna taɓas. Ya san komai a kaina? Ya san komai a kan mahaifin Bashir? Na shiga uku. Banza Papa ya yi mata ya tsallake ta ya wuce ciki ya rufo ƙofar da ƙarfi. Fita ta yi ta share hawayenta domin ba ta shirya zaman zawarci ba, ba ta kuma shirya fita daga daular da take ciki ba. Maganin da ta san shi Khalid ɗin ya je nema ta yanke hukuncin da ya je nema ta yanke hukuncin ɗauka kawai ta yi amfani da shi, idan ya so ta ba shi haƙuri.
Ta lallaɓa shi ya ci gaba da zama da ita domin ta gano Fafa amfani kawai ya yi da ita, so yake ya cimma manufarsa. A gaggauce ta wuce zuwa ɗakin nata ta buɗe drawer da nufin ɗauka. Magani ya ce, "Ɗauke ni inda kika ajiye." A haukace ta dinga buɗewa tana dubawa, amma babu shi, babu alamarsa. Da sauri ta fito ta nufi sashin da Mr. President ɗin yake ciki. Wani isolated waje ne da ba kowa ma ya san da shi ba. A ƙofar ta ga takalmin Bashir da wasu takalman. Gabanta ya faɗi ta shiga, sai dai abin da ta gani ya yi matuƙar girgiza ta. Mr. President ne a zaune yana kallon hanya, jikinsa ya nuna he is very weak, amma kuma yana cike da dauriyarsa. Duk kuwa da yadda yake jin sa kamar wanda ya shekara 1000 a kwance. Cewa ta yi ganin Bashir a gefen Mr. President ɗin, sai Alhaji da wani babban mutum mai cike da kamala a tsaye suna magana. Juyawa ta yi nufin yi, Alhaji ya tsaida ta. "Sannu da zuwa, First Lady." Yaƙe ta yi ta juyo, "Yaya, ina wuni? Lafiya lau wallahi, ya mai jiki?" "Alhamdulillah wallahi, ga shi nan jiki ya yi kyau." Ta ce tana ƙin haɗa ido da baban da ya kafe ta da nasa. "Bismillah, bari na raka malam," Alhaji ya ce. Ta matsa ciki su kuma suka fita, ta kalli Bashir cikin son neman ƙarin bayani. "Idan har ba za ki iya ba ni amsar tambayar da na yi miki ba, ya zama dole ne na samo amsar. Amsar kuma ɗaya ce, tana wajen wanda kika kwantar kike son kashe shi saboda son zuciyarki." Bashir, "Hajiya, na gaji. Na gaji da yin abubuwa marasa kyau wanda ke da wancan tsohon kuka yi ta sa ni ina yi. Kuka cusa min tsanar Baba da Rafiq. Bayan su ɗin masu sona ne duk da sanin da suka yi na waye ni. Kin san ba ni da alaƙa da su ta kusa ko ta nesa, amma kika ɓata su a wajena. Kika sa na dinga farautar ran Rafiq. Enough is enough. Na gaji. Ina son sanin gaskiya. Shi ya sa na yi abin da ya kamata. Ni na ɗauki maganin na kawo wa Alhaji bayan na ji komai da kuka yi da Papa." Bashir, ta faɗa a rikice jikinta na rawa, "Kin zata ban sani ba ko ba zan sani ba? Na shiga uku ni Binta." Ba ki shiga uku ba tukunna. Idan har ba ki tuba kin girbi abin da kika shuka ba, yanzu kika fara ganin masifa. Ɗora hannu ta yi a ka ta fashe da kuka. Boka ya yi gaskiya. Sai da ya jaddada kar Rafiq ya taɓa tarawa da matarsa. Idan hakan ta kasance, komai zai bayyana, zai lalace. Na shiga uku. Yadda ta yi maganar kamar ba ta hayyacinta ya saka duk suka zura mata ido. Babu ɗigon tausayinta a fuskar Bashir, haka ma baban. Juyawa ta ta fice tana jin rayuwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.